Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV. Channel YouTube da take kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, ilimtarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. A yau da yardan Allah za mu tattauna ne akan cutar nan ta typhoid. Cutar typhoid tana ɗaya daga cikin cututtuka da ta addabi duniya, wanda za a iya cewa duk faɗin duniya a ko'ina ana fama da wannan cuta. Ana cewa aƙalla a Najeriya kowace shekara ana samun sama da mutane 100,000 da suke kamuwa da wannan cutan ta typhoid. Kuma ita cutar typhoid ana kamuwa da ita ne ta hanyar wato cin gurɓataccen abinci ko kuma shan gurɓataccen ruwa, wato ko dai contaminated water ko kuma abin da ya shafi contaminated food, wanda wannan cutan za ta bi ta hanyar hanjin mutum, takan je ga har ta shafi jinin mutum, wanda bayan satuttuka ko 'yan kwanaki da kamuwa da wannan cutan takan bayyana wasu alamomi, yakan bayyana ga mai ɗauke da wannan cutan. Wane alamomi ne ke nuna cewa mutum na ɗauke da cutar typhoid? Daga cikin alamomin akwai ciwon kai, wato wanda yake ɗauke da cutar typhoid za ga yana fama da ciwon kai da zafin jiki tare da zazzaɓi. Har wa yau daga cikin alamomin cutar typhoid akwai kasala da gajiya, wato mutum ya ji ya gaji ko da ko bai yi wani aiki ba. Sannan wani lokaci daga cikin alaman cutar typhoid akwai sanyi da tari, wato busasshen tari, mutum ya riƙa tari kuma sanyi yana kaɗuwa ma wani lokaci idan cutar ta yi high. Jikinsa yakan ɗauki zafi, temperature shi yakan yi high. Wannan suna daga cikin alamomi na cutar typhoid. Akwai daga cikin alamansa akwai ciwon ciki, wani lokaci mutum zai ji cikinsa na ciwo, ciwon ciki yana daga cikin alamun cutar typhoid. Har wa yau akwai yin zufa, mutum ya yi zufa, ya ji yana zufa ko da ko a inda yake wuri ne mai sanyi, sai a ga yana karya zufa. To wannan zufa ɗin shi ma yana daga cikin alamun cutar typhoid. Kuma a mafi yawancin lokuta wa'innan alamomin, misali ciwon kai da zazzaɓin nan, sukan faru ne a yamma, misali a ce kaman da yamma haka ko kuma can cikin dare sai ya ji baya da lafiya. Wannan yana nuna cewa mutum yana ɗauke da cutar typhoid. Har wa yau daga cikin alaman cutar typhoid akwai wato loss of appetite, mutum ya ji baya son cin abinci. Ko da ko yana jin yunwa, sai ya ga duk abincin da ya ci baya jin daɗin abincin. Wannan alama ce ta cutar typhoid. Daga kuma cikin alaman akwai wani lokaci rashes kan fito wa mutum a ƙirji, sannan kuma ko kuma a ga yana fama da wato bayan gida mai ƙarfi ko kuma atini ko kuma zawo. Duk wa'innan suna daga cikin alamomin cutar typhoid. Amma wani abun da yake da muhimmanci mu sani shine kasancewan mutum yana ganin wa'innan alamomin ko wasu daga cikin wa'innan alamomin ba shine yake nuna tabbas yana ɗauke da wannan cutan ba. Abin da za mu ba mutane shawara a nan shine idan ka ga wa'innan alamomin, to ka je ka samu ƙwararren likita, ka je asibiti a auna ka domin a gane shin wa'innan alamomin na wa'innan na cutan typhoid ne ko ko a'a na wani cuta ne na daban, domin akwai cututtuka da dama da suke da kuma irin wa'innan alamomi ɗin. Don haka shawara shine mu je mu samu likita a auna mu domin a tabbatar typhoid ɗin muke fama da shi ko ko wata cuta ne na daban. Ba zai yiwu mu yanke hukunci don mun ji wa'innan alamomin mu ce a'a, confirm muna da cutar typhoid. Sai kuma hanyoyin da za mu bi mu kauce daga kamuwa da cutar typhoid. Daga cikin hanyoyin da masana lafiya suka bayar wanda za mu bi don kaucewa daga kamuwa da cutar typhoid, akwai buƙatan duk sanda za mu ci abinci, to muna da buƙatan mu wanke hannu sosai da ruwa tsaftatacce. Wanke hannu a lokacin cin abinci da sabulu yana da ko da omo yana taimakawa wajen kaucewa da kamuwa da cutar typhoid. Har wa yau a lokacin da muka je banɗaki, wato muka je toilet, muka shiga toilet ko wurin zagayawa muka fito, to akwai buƙatan Ya kasance mun wanke hannunmu da kyau, sannan kuma mun yi amfani da sanitizer domin tsaftace hannunmu, don kada ya kasance mun ɗauko wannan cutan mu ci abinci da shi ko mu sha abin sha ɗauke da wannan cutan, mu kamu da wannan cutan, ko kuma mu ba wasu su samu wannan cuta ɗin. Daga cikin hanyoyin da za mu bi don kaucewa da kamuwa da wato wannan cuta ta typhoid shine, kamar yadda muka faɗa a baya, ana kamuwa da ita ne ta hanyar shan ruwa gurɓatacce ko abinci gurɓatacce. To idan mun zo cin abinci, mu kula da abincin da za mu ci, dole ya kasance tsaftatacce ne kuma baya ɗauke da wannan cuta. Kamar misali, idan ruwa ne, ana ba da shawara irin ruwan rijiya da ruwan da ba a tabbatar da tsaftan shi ba, ana ba da shawaran a dafa ruwan, a yi boiling ɗin shi, bayan ya huce sai a zo a ci gaba da shan ruwa. Ma'ana, kiyaye shan ruwan da ba tsaftatacce ba, kiyaye shan ruwan da ba a yi treating ɗin shi ba, unclean water, yana iya sa mu kamu da cutan wato typhoid. Don haka idan muka sha tsaftataccen ruwa, yana taimakawa mu kiyaye kanmu da kamuwa da cutan typhoid. Har wa yau, ana masana lafiya suna ba da shawara don kare kai daga kamuwa da wannan cuta ta typhoid shine irin abin da ya shafi fruit da vegetables. Mu daina, mu kiyaye cin su ba tare da mun wanke su da tsaftataccen ruwa ba. So da yawa wani lokaci ana iya wanke irin fruit ɗin nan ko irin vegetable, a wanke su, amma sai ya zamana da ruwa ne da yake ɗauke da wannan cutar. To idan muka ci wannan fruit ɗin ko muka ci wannan vegetables ɗin, muna iya kamuwa. Don haka shine ake ba da shawara abincin da yake fruit ko abin da yake vegetable, mu kiyaye cin shi in ba a dafa ba ko kuma ba a wanke shi da tsaftataccen ruwa da bai ɗauke da cutar typhoid. Wannan suna daga cikin hanyoyin da za mu kare kanmu daga kamuwa da cutar typhoid. To har wa yau kuma ana ba da shawara shine mu tsaftace muhallin da muke, wato duk inda muke kasance mu sanya shi clean, wato ya zama yana cikin tsafta, don shi ma hanya ne da mutum zai kare kansa daga kamuwa da cutar typhoid. Idan za mu je wani wuri da muka san ana fama da wannan cuta, to mu kiyaye, muna iya ɗaukan vaccine, wato rigakafi. Akwai masana lafiya suna ba da rigakafin wato cutar typhoid. Wayannan kaɗan ne daga cikin hanyoyi, hanyoyin na da yawa wayanda za mu kare kanmu da cutar typhoid. Wannan mun faɗi kaɗan ne daga ciki. To menene maganin cutar typhoid a gargajiyance, wato a maganinmu na gida ko kuma abin da ya shafi wato maganinmu na Islamic medicine, ko a'a, wayannan wani magani ya kamata mu yi amfani da shi don kare kai daga kamuwa da cutar typhoid? To daga cikin magungunan da za mu yi amfani da shi shine ana amfani da wato garlic. Ana iya amfani da garlic powder da zuma, sai a sanya cikin kindirmo da ma'ukal. Idan aka haɗa wannan ana sha, ya zama kindirmon ɗin ƙaramin kofi, a zuba wato zuma da garlic, to suna taimakawa sosai wajen wato magance typhoid. Idan aka sha su tsawon kwanaki 4 zuwa 5, yana zama wato waraka daga cutar typhoid. Daga ciki kuma magungunan da ake amfani da shi, shi kanshi garlic shi kaɗai, wato idan aka ci shi kafin a ci abinci, idan aka ci garlic kafin a ci abinci aka sha ruwa, yana taimakawa domin yana da sinadarin da yake yaƙan cutar typhoid. Don haka cin garlic kafin a ci abinci yana taimakawa wajen waraka daga cutar typhoid. Har wa yau ruwan ruman, akwai abin fruit da ake ce mai ruman, an fi samun shi a ƙasashen Larabawa. Ruman dai sanannen fruit ne saboda Alƙur'ani ma ya yi magana, ya ambaci ruman a cikin Alƙur'ani. To don haka wannan ruman ɗin, shan ruwansa yana maganin cutar typhoid, shi ma yana ɗauke da sinadarin da suke yaƙan cutar typhoid. Har wa yau kanamfari, shi ma kanamfari yana maganin cutar typhoid, shi ma yana da sinadarin da yake yaƙan cutar typhoid. Saboda haka a zuba kanamfari cikin ruwan zafi da zuma a sha, wato ƙaramin kofi, shi ma kanamfarin ya zama ɗan kaɗan, ana sha da safe da yamma, ana samun waraka daga cutar typhoid. Haka ma ma'ukal vinegar, shi ma yana maganin cutar typhoid idan aka sa shi cikin ruwan zafi da zuma. Magungunan dai suna da yawa. Ayaba ma na maganin cutar typhoid idan mutum na cin ayaba. Duk mai fama da cutar typhoid ana ba da shawara ya riƙa cin ayaba, shi ma yana maganin cutar typhoid. Wayannan kaɗan kenan daga cikin magunguna na cutar typhoid. Sannan a cibiyarmu ta Alwahda Saidaliya, cibiya da take bincike akan magungunan gargajiya, Muna da haɗaɗɗun magunguna na typhoid da malaria, wanda idan muka ba mutum nan take cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da yardan Allah zai samu lafiya. Don haka kar ku manta, idan wannan shine karon farko da kuka shigo wannan YouTube namu mai albarka, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin a sanar da ku kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma ku danna mana like don hakan na ƙarfafa mu.